Na saka muryar, ba zagi zan yi ba, a ba cin mutunci zan yi ba, nasiha zan yi gare shi da kuma duk wani ɗan boko a Najeriya ko ɗan siyasa da yake da wannan tunanin, ya sani cewa taɓa irin wannan matsalar kai ma Allah da manzan Allah farmaki ne. Bari na so zan dawo da shi, a yi haƙuri.
Gemu duk da har yanzu haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Da a wancan lokacin yana tare da masu gemu, duk da har yanzu na zura ido, na zura ido ga ya aske nasa gemu, ya ƙi aske. Ba ma dai ba komai, kowa ya zamansa da nasa.
So kun ji maganar da yake faɗa, wani ɗan majalisa ne a cikinsu, da yana tare da masu gemu, ya zara ido, ya zara ido ya aske gemun, bai aske ba. To amma dai kowa ya zauna da nasa. In kuka fahimci maganar, wato abu ne da yake da alaƙa da isgili da istihza'i dangane da abin da ya shafi matsala ta ainihin wato gemu. Idan an samu wani ya ajiye gemu ya yi abin da bai kamata ba, to ba sunnar ajiye gemu za a soka ba, a'a, shi wanda ya ajiye gemun ya ba daidai ba shi ya kamata ya zama abin suka. Kamar yadda in an samu wani yana da alaƙa da ƙur'ani sai abin da ba daidai ba, to ba ƙur'ani za a soka ba, shi wanda ya yi alaƙa da ƙur'ani ya abin da ba daidai ɗin ba shi za a soka. So sannan yanzu in ka fahimci shi dai haɓarsa dama in ka kalle ta zaka ga babu gemun gaba ɗaya.
Haka shi ma ɗan majalisar tarayyar mu, kowa ya ga irin haƙurin da ya yi, ya shigo cikinmu duk da ba da shi aka fara ba. Ba ma dai ba komai, kowa ya zamansa da
Kun ga yana tare da masu gemu, ya zara ido, ya zara ido, yana jiran ya aske. So ba mu san wani kallo yake ma duk mutumin da yake da alaƙa da gemu ba. Na rantse da Allah, wannan gemun da na aji, wallahi ba dan manzon Allah ya ce a aji ba, wallahi da ba zan aji ba. Wando da nake ɗagewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan annabi ya ce a ɗage ba, wallahi ba zan ɗage wandona ba. Saboda haka ni ba ina ajiye gemu bane kawai mujarradin sha'awa ko kwalliya, a'a, a itiƙadi na ina ajiye gemu ne saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bari in tafi Qur'ani.